Wani labari ne ciki soyayya ne, ma'ajin sirri ne, kundi ciki labari ne. Yaya zana misalta? Ku biyo don ku karanta a misalin kadararta yadda Allah ya hukunta. Kundi ne, kundi, kundi.
Don Allah Safras, ka ɗauki wayata. Don Allah Safras, ka ɗaga wayata. Don Allah Safras, ka ɗauki wayata. Don Allah Safras. Don Allah Safras, ka ɗaga wayata. Don Allah. Hello Safras. Safras, don Allah Safras, ka yi haƙuri. Don Allah Safras, ka yi haƙuri. Na tuba. Na tuba Safras. Don Allah ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Don Allah ka yi haƙuri Safras, ina so ka sani. Don Allah Safras, ka yi haƙuri ka dawo gida. Don Allah ka yi haƙuri. Ka dawo gida, idanuwana suna cike da mararin son ganinka. Don Allah ka yi haƙuri Safras, ka dawo gida. Safras, ina so ka sani. Kowane ɗan adam ajizi ne. Babu wanda ya wuce ƙarfin kuskure. Don Allah ka yi haƙuri Safras.
Wani labari ne ciki soyayya ne, ma'ajin sirri ne, kundi ciki labari ne. Yaya zana misalta? Ku biyo don ku karanta a misalin kadararta yadda Allah ya hukunta. Kundi ne, kundi, kundi. Kundi ne, kundi, kundi. Wani labari ne ciki soyayya ne, ma'ajin sirri ne, kundi ciki labari ne. Yaya zana misalta? Ku biyo don ku karanta a misalin kadararta yadda Allah ya hukunta. Kundi ne, kundi, kundi.
Kina kuka? Nafisa, don Allah ki zo gidana yanzu. Akwai matsala. Don Allah ki taho gidana yanzu. Na yi wa Safras laifi babba, don Allah ki zo yanzu.
Subhanallahi. Ke ko wani irin abu kika aikata mishi haka, wanda har ya hassala?
Nafisa, maganan ba na waya ba ne. Don Allah ki taho.
Gaskiya ba zan iya fitowa yanzu ba, domin dare ya yi riga ya yi sosai. Domin ko na fito ba lallai ba ne in samu abin hawa.
Nafisa, ko kafa ne ki tako ki zo. Idan har ba ki zo ba, wallahi akwai babban matsala. Komai zai iya faruwa.
Na fahimci matsalar taki babba ce, amma bari na gani ko da ƙafa zan iya takowa.
Yawa Nafisa, don Allah ki zo.
Kundi ne, kundi, kundi. Wani labari ne, ciki soyayya ne, ma'ajin sirri ne, kundi ciki labari ne. Yaya zana
Safras, ki haka ki sha?
A misalin kadararta yadda Allah ya hukunta. Kundi ne, kundi, kundi.
Na san ji kake kamar ka kashe ni ko? Wallahi ni kaina na san ban kyauta ba laifin da na aikata maka. Ko da ni ce nake yin hisabi, aka ce na yi wa kaina, wallahi wuta zan sa kaina. Safras, ka yi haƙuri. Wallahi Safras, ba za ka fita ka bar ni a cikin wannan daren ba. In kuma ka kuskuren fita, wallahi sai dai ka dawo ka tarar da gawa ta. Safras, ba za ka fita ba. Wallahi ba za ka fita ba.
Ke? Ya na ganki a daren nan kina ƙoƙarin fita, ina zaki je?
Zan je gidan Anti Raihan ne.
Gidan Anti Raihan a daren nan? Lafiya? Lafiya kika fito? Me ke faruwa?
Wallahi kira na ta yi a waya baba, ta ce min in je akwai matsala, kuma na ji tana kuka. Shi yasa nake so in je in gani.
Gaskiyar magana dare yayi. Ba zan iya barin ki ki fita a cikin daren nan ba, sai dai ki bari koma menene sai gobe da safe. Don yanzu haka motsi na ji kika gani na fito a shirye saboda yanayin yadda ƙasa ta zama. Ba za ki fita ba sai da safe. Ki koma ɗakin ki. Kuma idan kin koma ma ba bacci za ki ba, ki yi alwala, ki nafila, ki roƙa mata Allah duk abin da ya jawo mata damuwa, duk abin da ya sanya mata damuwa har take kuka, Allah ya yi mata. Ni ma shi zan yi yanzu. Kuma.
Kundi ne, kundi, kundi. Wani labari ne, ciki soyayya ne, ma'ajin sirri ne, kundi ciki labari ne.
Baba ya kashe mana ita, baba.
Biyo don ku
Baba ya kashe mana Anti Rayhan, mun shiga uku baba.
Wani labari ne ciki soyayya ne, ma'ajin sirri ne kundi ciki labari ne. Yaya zana misalta ku biyo don ku karanta.
Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kashe Rehan? Kai, kai, kai.
Wannan wani irin rashin mutunci ne, wani irin hauka ne da daƙiƙanci. Saboda ba kya kishi na, ba kya kishin aurenki. Shine na fita kasuwa ina can ina neman kuɗi. Zaki fita waje kina ihu ki tattaro min ƙarti maza majiya ƙarfi su shigo cikin gidan nan su cika min gida.
To idan dai har ban tara mutanen ba, idan ba dan ƙarfin sun shigo cikin gidan ba, da sai dai ka same ni daga ni har gidan naka duk mun ƙone.
Ban gane.
Ka ga abin da nake faɗa maka.
Ke tsaya.
Ni idan ba za ka gano matsalar ba kawai ka tattara ni ka mai da ni gidanmu.
Tsaya, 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 tsaya. Maganar ki kuma za ta iya zama gaskiya. To a ina aka samu wannan matsalar kenan? Cuta ta aka yi aka samu kayan wayarin a gidan nan marasa inganci da kayan wuta? To ba zai yi ba gaskiya. Dole sai na gyara wannan matsalar. In gane ina zuwa.
Ha, Alhaji Allah na ganka lafiya dai amma ko?
Ba dole ganni a rikice ba. Yarinyar nan ce take gaya min wani abu kamar in yadda kamar kan in yadda. Wai wayarin ɗin gidana ne wai ya haɗa gobara shine sanadiyar da mutane suka cika gidana.
Sai da ni maka bayani, na nuna maka cewa kar ka bi wannan layin, kar ka bi wannan layin. Ka je ka sami yara a unguwa, su baka sanya suke ba, baka taɓa ganin sun yi aiki a waje kaza ba, wai zaka samu sauƙi. To wani sauƙin ka samu?
Gaskiya babu.
Amma nuna maka cewa ka je ka nemi kamfani su yi maka aiki, kamfanin da na je suka yi min aiki Mikiya Electrical, wanda idan suka yi min aiki za su baka garanto, za su samu kaya masu inganci. Ni na taɓa ce maka fanka ta lalace?
A'a.
Ko ka taɓa ji na ce maka yau wuta ta ƙone? Amma yau kai ne matarka ta fita da gudu kai can, kai ka fito da gudu kai nan, wancan ya fito ba.
Gaskiya abokina na yi kuskure da ban bawa Mikiya Electrical Company ba su yi min wayarin ɗin gidana. Ai ko gashi nan ina ganin abin da nake gani a cikin gidana.
Ba dole ba.
To yanzu dan Allah ina zan same su su gyara min wayarin ɗin ko su sake min sabo?
Ai yanzu ka garzaya ka je ofis ɗinsu da ke nan ka buga ka same su domin a zo a tattauna, a zo a yi magana, a zo a yi maka aiki mai kyau.
To ka san me? Bari in koma.
To.
In ɗauko iyalina saboda kar in ƙara barin ta tababbake, ban yarda da wayarin ɗin gidan nan ba, dole sai Mikiya sun zo sun sake mun.
To ba matsala, Allah ya tsare.
Mikiya Electrical Company. Aiki tun daga tushe. Mikiya Electrical Company ya samo muku da sauƙin farashi mai rahusa domin inganta zamantakewa mai ɗorewa da abokanan zaman mu. Wanda za ku iya samu ma ofis ɗinmu da ke number 7 Second Floor Central Plaza kusa da BUK All Side a unguwar Kabuga a cikin garin jihar Kano. Kana kuma za ku iya neman mu a lambobin wayoyinmu kamar haka: 08064320656. Mikiya Electrical Company lamba ɗaya ne ba shi da na biyu a faɗin Najeriya. A kodayaushe muna maraba da kwastomominmu.
Me ta maka ka kashe ta? Me ta maka ka raba ta da rayuwanta? Ka cuce mu, ka zalunce mu. Ka cuce mu, ka zalunce mu da kyawawan ɗabi'unka. Ashe zuciyarka baƙa ce, babu komai cikin ta sai zalunci da rashin imani. Ka cuce mu, ka cuce mu.
Kaki! Kar ka kuskura hannunka mai tarin ƙazantar nan ya taɓa min ya. Kar ka kuskura!
Safaras, ina son ka. Ina samun duk wata natsuwa da kwanciyar hankali yayin da na ɗora idanuwana akan fuskanka. Soyayya ce silar shigowa ta gidan nan, kuma na zo da niyyar bautar Allah. Safaras, ina neman wata alfarma a wajenka. Da ka zama mai haƙurin zama da ni. Idan na yi maka laifi, ka yi mun uzuri. Kar ka ce za ka yi fushi da ni. Ni kuma na yi maka alƙawari zan yi maka biyayya. Idan har ka gana maka ba daidai ba, to sharrin shaiɗan ne, amma ba wai son zuciyata ba.
Wani labari ne ciki soyayya ne, ma'ajin sirri ne, kundi ciki labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ku biyo don ku karanta a misalin
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga cikin azzaluman da suka kafa tarihi a duniya, da wa zan haɗa ka? Da wa zan kwatanta ka? Fir'auna? Hamana? Ko Lamaruzu? Ni ban yi zamani da su ba. Ni da kai na yi zamani, don haka a gurina duk kafi su.
Tabbas ka cika cikakken azzalumi maha'inci. Mai amfani da siffar kamala kana cutar da wanda suka yarda da kai, suka baka yarda da amana.
Tun da ko ka kashe min ƴata, farin ciki na alfarmar Rasulullahi, kai ma sai ka mutu. Farin ciki na ne ba ka so. Ka kashe min ya, to ni ma cire min na farin cikin. Kashe ni na ce! Kashe ni na ce! Rehan! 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 Rehan!
Na kasa gaskata wannan zancen da ka faɗa min a waya. Shi ne na zo na tabbatar da gaskiyar magana.
Tantaman me kike? Kin taɓa ji an yi ƙarya da mutuwa? To ta tabbata Safras shi ya kashe Raihan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa Safaras zai aikata wannan ɗanyen hukuncin akan matar da ta sadaukar da rayuwarta akan shi, matar da ta fi son shi fiye da komai na rayuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati.
Ranke daɗe. Ki duba ki ga irin kisan gillan da yawa ‘yata. Ba abin da ta yi masa. Saboda tsabar rashin tausayi da rashin tsoron Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani labari ne ciki soyayya ne, ma'ajin sirri ne, kundi ciki labari ne. Yaya zana misalta, ku biyo don ku karanta a misalin kadararta yadda Allah ya hukunta. Kundi ne, kundi, kundi.
Iyazu billahi, wa iyazu billahi. Kiya.
Baba, ina suspect ɗin yake?
Wa?
Ina nufin ina mai laifin?
Yana cikin nan, yana ciki. Ranke daɗe. Na tabbata idanunki sun gane miki irin ta'addancin da aka yi wa 'yata. Na bar komai a wajen hukumar ku ta 'yan sanda. Na tabbata za ku yi min adalci, ba za ku bari jinin 'yata ya kwarara a banza ba. Ku taimaka min.
Baba, kar ka damu. Insha Allahu jinin 'yarka ba zai tafi a banza ba. Hukuma za ta yi iya ƙoƙarinta a kan kes ɗin nan.
Kin ga na ɗauki amanar 'yata na baki a hannunki domin ke mace ce kuma ita ma mace ce. Ba za ki bari wannan kes ɗin ya tafi a wulakance ba. Ku bi min kadina tsakaninku da Allah hukuma. Ku taimaka. Na gode.
Operation! A tafi daga nan asibiti. Akwai binciken da nake so a yi a kai.
Okay, sir.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina mahaifin naku yake? Ana son musulmi ya kasance mai karɓar ƙaddara, mai kyau ko mara kyau, ko akasin haka. Wannan shine cikar imani.
Maliman, kaga halin da nake ciki. Ina cikin wani irin yanayi. A ce a yanzu irin rayuwar da ake ciki kenan. Ran ɗan adam bai zama a bakin komai ba. Me muka yi wa Safaras? Me yarinyar nan ta yi masa da zai ɗauki irin wannan mummunan hukunci a kanta saboda girman Allah?
Kowane ɗan adam da ka gani yana da nasa hanyar ajalin. Diyarka wannan shine hanyar ajalinta. Ita ƙaddarar hanyar mutuwar 'yarka a haka Allah ya rubuta. Don haka ka danna zuciyarka, ka yi haƙuri, ka miƙe, mu je ka mata addu'ar bankwana. Mutane suna nan sun taru a ƙofar gida, suna jira a fito da gawarta domin a sallace ta.
Maliman, idona ba za su iya jure kallon yadda ake fita da gawar Raihan daga cikin gidan nan ba. Ku wakilce ni ku je a sallace ta. Allah gafarta ba.
Kai musulmi ne kuma mumini da ka yarda da akwai mutuwa kuma akwai hisabi. Don haka ka fawwala wa Allah komai, ka tashi mu je ka mata addu'ar bankwana, domin a halin yanzu mutane suna can suna jiran a fito da ita domin a sallace ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ga baiwarka Rehan, baiwarka ce mai tsoronka ya Allah, baiwarka ce mai biyayya a gare ka ya Allah, baiwarka ce mai tsoron saba maka ya Allah. Ya Allah, a matsayina na mahaifinta ya Allah, na yafe mata ya Allah, ka zama shaida ya Allah. Allah ka karɓi bakoncinta albarkacin sayyidina Rasulullahi. Allahumma aghfirha warhamha. Allahumma aghfirha warhamha. Wa naqiha kama yunqqa as-sawbul abyad min al-danas. Ya Allah.
Baba kana kallon za su tafi mana. Baba sun tafi ne.
Ki haƙuri, ki haƙuri.
Na Allah za mana ne.
Ki haƙuri.
Baba Allah ka dakatar da su, wallahi ina ƙaunar ta baba. Baba sun tafi da ita. Baba kabari ne ba za su kai ta baba.
Mu raka ta da addu'a kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya za na misalta, ku biyo don ku karanta a misalin gadar.
Kamfanin Mamman Mati Media sun shirya tsaf domin kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, wani lokacin ma har da ban al'ajabi.
Amarsu ta ango amarya ba kyale ko da kin kashe ɗan masu gida.
Ba na zo nan ne don na koma gida, na zo ne don na kasance da kai.
Amatullah.
Wannan sana'an da kake yi ba zai iya riƙe maka matarka da kuma kakarka ba. Don haka ka yi haƙuri ka janye maganan auren nan, ka je ka kula da kakarka.
Shiri ne wanda za ku gama rainiya wadda ta zo da kaddara daban-daban.
Shi zai Ko bayan raina ku tabbatar kun aiwatar da wannan abu.
Duk yadda za a yi, kai da ka bari Habib ya auri Amatullah.
Ai idan kin ga sun yi aure, tabbata ba na numfashi.
Gane yake ne.
Na so in cire ka daga masifar da wannan makirar take son saka.
Amatu.
Amatullah. Kaddara, cin amana, baba kere da kuma ganin an jefa rayuwarta cikin tashin hankali.
Gashi kana ta koɗa ne.
In ban yi zumuɗi a kanki ba, akan wa zan yi zumuɗi? Ani yanzu ko zaki zan iya tunkara kai, irin ƙarfin da nake ji, na ji daɗin na ganki ina zumuɗi.
Na kamu da matsananciyar soyayyarka.
Ke ce yau har da zancen saurayi?
Menene wannan kuma?
Wallahi ba macen da ta isa ta mallake ka face ni.
Ina abun so a nan da har zaki ce wai kina son wannan yaron?
Don't break my heart, Amatullah. Kar ki da zuciyata.
Fa wannan yarinyar mai gidana ne zai aure ta.
Wallahi baka isa ba. Rayuwata ba a hannunka take ba. Haka je. Ba abin da zaka iya min wallahi.
Kai hankali, kar ka je ka sa kanka a halaka.
Amatullah.
Amatullah! Ga fetur ga ashana, a yau zan kona kaina, ba za ki ƙara ganin wannan fuskar ta ba, kuma ki sani ke ce sanadiyar mutuwa ta wallahi.
Ka ɗauke ni mu gudu mu bar garin nan, mu je garin da babu wanda ya san mu mu rayuwa a ciki.
Kin ji abin da nake gaya miki ko?
Ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka.
Waye da ke ki? Ki gaya min waye da ke?
Menene sirrin kuma menene lissafin mai ya kawo haka aka sa ta a gaba kaddarta take jinta kuma linzamin ta yake yin gaba da ita?
An ɗauke an yaya.
An ɗauke shi.
Amatullah. Shiryawa da kuma ɗaukar nauyin shirin Umar M Mati, ba da umarni Abubakar Idris Mai Samari. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗin mai suna Real Swag, a nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zuwar muku. Amatullah.